بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu bibiyanmu a wannan kafa, a wannan shiri namu mai albarka, shirin mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai sauraro yana bibiyan mu, yana tare da mu, yau za mu yi darasi na 69, kuma darasinmu da muka gama, mun gama magana akan al'idigam almutajanisaini, kabir wa sagir wa mutlaq. In Allah ya yarda, za mu yi sabon darasi. Yau za mu yi magana akan almaddu. Madda wani abu ne da ba makawa ga mai karatun Alkur'ani ya san shi sani na hakika. Me yasa? Saboda madda tana daga cikin abubuwa da suke rikitarwa, kuma madda tana daga cikin wanda take da rassa da yawa. Sannan da wuya ka samu cikin sahabbai wanda ya maganan karatun Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi maganan gunna, ya yi maganan ikfa'i, ya yi maganan ikfa'i ɗin ma in ma ikfa ma'a sifatil isti'ila ko dai ikfa bi sifatil istifali, da dai wa'annan kai tsaye ba za ka samu wannan ba, sai dai sun koyi karatun kai tsaye yanda yake suka ba da shi haka. Amma a babin madda sai da aka samu sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama kana ya muddu maddan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in yana karatu yana yin madda. To kana ya muddu maddan inna idan labudda li kulli qari'in an ya'rifa al-madd. Babu makawa mutum ya san ya madda take, ya tsarin ta yake, ya siffanta yake. Idza qulna al-maddu, idan muka ce madda a wurin malamai, al-maddu lughatan, idan an ce menene ake nufi madda a lugar Larabci, in an ce madda, malamai sun kawo ta'arifa da yawa. Wasu su ce shine me? Shine al-matalu. Al-matalu, idan an ce al-matalu, ma'ana shine italatu sauti. Muna iya cewa al-italatu sauti wa ziyada, wato shine mutum ya ja sauti, a ji sautinka ya jawo, ka yi ƙari daga wajen da abu yake. Wannan shine wasu suka ɗauka almaddu lugatan, kamar yadda wasu ta'arifinsu suke cewa almaddu lugatan shine almaddu, sai su ce awi ziyada. Almaddu awi ziyada shine ka ja abu yana nan a dunkulensa haka, sai ka ja shi ya ƙara tsayi. Haza almaddu. Az-ziyada, abu yana nan a haka ka ƙara shi. Duk dai ma'anan guda ce. Ma'ana abin da ake nufi, abu yana nan ka ƙara jan shi, shine ya zama mai almaddu. To sun ce almaddu aw ziyada ko almatsalu shine italatu sauti wa ziyada. Wayannan su ne wasu daga cikin ta'arifai da malamai suka bayar akan an ce almaddu lugatan. Mutum yana iya cewa maddal harfu maddan, ce madda alharfu maddan, ya ja harafin nan ja, wato da harafin yana nan a yanda yake, sai ya ja harafin ya ƙara shi. Shi ne ma aka samu Ubangiji ta'ala ya ce wayum didukum, wayum didukum.
Kaga aiwa yazidukum, zai ƙara muku, an yumiddakum, waton Allah zai ƙara muku, an yumiddakum, zai ƙara muku. Kaga daga nan aka samu almaddu kenan. Harafi yana nan a yanda yake, sai ka ja shi ka ƙara shi. Wannan shine malamai suka yi ta'arifi na me? Almaddu maza lugatan. In an ce a yaren Larabci, wannan kenan baya ɓoye wa kowane Balarabe ya gane ma'anan madda inda lugatan ne wannan. Amma in an ce istilahan, al-istilahu, inda istilahan ne, abinda ake ce mai istilahan ba za a ce a shari'a ba. Istilahan domin malaman fiqihu suna da istilahinsu, malaman usul suna da istilahinsu, malaman hadisi suna da istilahinsu, hakan nan malaman tajwidi suna da mai istilahinsu. Idan mun ce can lugatan, mun ji ta'arifi, amma istilahan me ake nufi da istilah? In an ce almaddu istilahan, sai mu ce shine italatu sauti bi harfin min hurufil maddi الثلاثة. In an ce almaddu istilahan, italatu sauti bi harfin min hurufil maddi thalatha, ka tsawaita sauti, ka ja sauti da harafi daga cikin harufan madda guda uku. Amma ta yaya? Bi ziyadatin, sai ka ce bi ziyadatin mukhtalifa, bi ziyadatin mukhtalifa. Ana cewa italatu sauti bi harfin min hurufil maddi thalasa bi ziyadatin mukhtalifa, da wasu ƙare-ƙare amma daban-daban. Ana yin wannan ƙare-ƙare mukhtalifa a ina? A ina ake yin su? Waton ana yin bi ziyadatin mukhtalifa akan me? Akan harafi daga cikin harful maddi tabi'i, watan alal maddi tabi'i. Ziyadan nan ana yin ta ne alal maddi tabi'i, ala al maddi tabi'i allati la taqumu dhati harfil maddi illa bi. Wato idan an tashi za a yi wannan ziyadatin mukhtalifa, duk ziyada da za a yi a maddoji, maddul ja'iz ce, wajib ce, sila kubra ce, ardul lisukun ne, lazimul musaqqalul kalmi alharfi, waye waye, duk wayannan ziyada da za a yi ana yin su ne bi ziyadatin mukhtalifa akan me? Alal madd tabi'i alladhi la yaqumu dhati harfi al madd illa bi, wanda asalin harafin madda baya tashi sai akan me? Akan wannan madda ta at-tabi'iyya. Wannan shine suke ce ma waton almaddu istilahan. Mu ce italatu sauti bi harfin min hurufil madd thalatha bi ziyadatin mukhtalifa ala al-madd at-tabi'i alladhi la taqumu dhatu harfi al-madd illa bi. Idan muka yi kawai wannan muka tsaya kenan, mun samu ta'arifi al-mad lugha, mun samu ta'ariful maddi istilahan. To kuma ganin lokacinmu ya riga yayi, in Allah ya yarda za mu tsaya akan ta'ariful maddi lugha wa istilahan. A darasinmu na gaba za mu dora insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.